والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 2 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 9, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Namli, wanda mun dan fara shiga ciki. Ranar mun karanta waɗannan ayoyi, mun yi sharhul kalimat, ko za mu fara, amma maimaita su kawai mu koma can, sai mu ɗauki sharhul kalimat ɗin kawai mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب، أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان، كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء، ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Waɗannan su ne ayoyi kamar yadda kuka ji, kuma ran nan mun ɗan yi guje-guje. Yanzu za mu yi sharhil kalimat, daga nan mu shiga cikin ma'anan ayoyin kamar yadda malam zai mana bayani. Wannan aka ce gashi dan ai ana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wa innaka latulaqqa, ai talqanuhu wa tahfazuhu wa ta'lamuhu. Ai Qur'anin nan kana koyansa, kana tsare shi, kana karanta shi, ka iya, kana koyo daga ina? Min ladun hakimin, daga wurin wanda yake mai hikima. Qur'anin nan da kake magana da shi, wanda ka haddace, ka tsare, ka iya, ka koyo shi ne daga wurin mai hikima tabaraka wa ta'ala. Ai min indi hakimin alimin, daga wurin wanda yake mai hikima, wanda yake kuma masani. Huwallahu jalla jalaluhu, wanda shine Allah tabaraka wa ta'ala, wanda girman shi ya ɗaukaka. Abinda ko aka samo daga wurin Allah, ba yadda za a yi wani ya ce ga gyara nan ko ga wani abu, domin daga mahaliccin 'yan adam ne, mahaliccin kowa, shi ya ba da wannan littafi. Anastu naran, ai ya ce na ga wuta, ai absartu naran kenan, min bu'din, na ga abun nan ba, Ay min ba'di ma hasala li ay biha ay ba'd al-unusi, ya ce na ga wato wuta min bu'din, daga nesa, na ga wata wuta can ga ta can nesa, wanda hasala li biha ba'd al-unusi, wanda na dan ji hankali na ya kwanta, na samu natsuwa, na ɗebe kewa da inda na ga wutan nan. Tunda na ga wutan nan daga nesa, wannan wuta za ta ɗan ɗebe man kewa ta yadda na ga alama akwai wani maganar rayuwa a wannan wurin inda na hangi wutan nan. Saboda haka zan je in gani. Sa'atikum minha bi khabarin, zan je in zo maku da labari daga can wurin, in samo maku wani bayani wanda za ku ji. Ai an tariqi, in nemo maku hanya yanda za ku gane, an tariqi haythu dallu tariqahum ila Misra min sahara fi sahara, domin sun bace hanyar su zuwa Misra, suna cikin sahara. Kun san ko bacewa cikin sahara ba ƙaramin abu ba ne, dan zaka rasa ma ina zaka bi, to nan ne gabas ko nan ne yamma, sai wanda ya sani. Saboda haka sun ɓace, yanzu ya taho da iyalinsa daga wancan gari Madiyan, yanzu zai taho zuwa Misra da iyalin nan, to sun ɓace. Saboda haka a cikin daji sai ya ga hasken wuta, ya ce bari in je wurin in gani ko zan samo maku bi shihabin qabasin, in dan yanko maku wani irin kamar yadda da wanda ya zauna ƙauye sai yadda ake kunno wuta, idan nan gidan babu suna so su yi amfani, can sun hura, su je da wani tsinken su ko da wata sanda su kunno daga can su dangwalo, su zo su ma su cusa a nan wurin su ta hura, shikenan. To zan je in yi maku irin wannan, in dangwalo wannan abu na wuta, bi shu'lati narin maqbusa, ay ma'khuza min asliha, wanda zan dangwalo daga wurin asali in kunno ta nima in ɗebo in kawo maku, saboda in an zo an samu wuta, la'allakum tastalun, wataƙila za ku samu ku ɗan ɗumama jiki. Ai tastadfi'una bi tastadfi'una, wannan dif'un shine mutum ya ji ɗumi, saboda lokacin akwai tsananin sanyi, kuma mata suna da rauni. Ku duba lokacin da yake wannan maganan ba kanshi ba ta kanshi yake ba, wannan ke nuna mata suna da rauni, sun ɓace a cikin daji, sun wahala, ga sanyi, ga cikin daji, ga ba san hanya ba. Ya ce ma iyalin ku zauna nan wurin. Kuma wannan yake nuna yadda annabawa suke masu muru'a ne, suna da cikakken mutunci. Kun ga in wani ne sai ya ce zo mu je, amma sai ya zaunar da matai a wani wuri, hanya biyu. Na farko, kaddara wurin can mutane ne, to ba za su ga iyalinsa ba. Kaddara cutuwa za a yi, sai fafata da su, ita matan nan ta sha daga inda take, ba su ma san yana tare da ita, walle har cutarwa ta ishe ta, ta iske ta. Saboda aglabiyan mutane duk lokacin da za su fi ƙarfinka a wani wuri, target ɗinsu kan iyalinka, su ɓata su, su ci ma mutunci, su ma rashin mutunci. Ina fata an gane, Malam Sani. Shi yasa mata ba a so su yawan tafiye-tafiye, ba a son ko ina za a aje da su, ɓoye su ake a cikin gida, sai inda ya kama dole za ta tafi wani abu na daruriyat nata, sai aka ce to tafi da muharrami kuma wanda zai tare ta in wani abu zai faru ya tare ta. Ita tana ga shi ya ɓoye ta wani wuri, in ta kama ya je a fafata da shi, in ya sha ta ya sha, in bai sha ba ma dai shikenan. Amma ta wulaƙanta babban abu ne. Wannan shi yasa aka ce har abu na shari'a kar ta je aikin hajji, kar ta je. Jiya nan sabanin da muka yi ta yi kenan, in bata taba zuwa aikin hajji fa ta je ita kadai? Wasu suka ce kwata-kwata ko bata taba zuwa ba za ta je ba sai da muharrami. Kuma muharramin nan dole a same shi wanda yake da tahrimul mu'abbad na har abada, ko babanta ko ɗanta ko wanta ko kananta ko amminta ko khal ɗinta. Waɗannan su ne wanda ba yiwuwa su aure ta abadan, ko su biyu suka rage a duniya ba magana aure, to su ne za su zama abun nan. Sai ya ce to in kuma ta gagara fa, bata taba zuwa ba, sai a sa ta cikin rufqa amina, wai wanda suke tawaga amintattu, akwai maza akwai mata. Wasu suka ce ko kuma amintattun mata su kaɗai, amma an amince to an sa a sa ta ciki in aikin haji na farilla ne wanda bata taba zuwa ba. Amma in karawa za ta yi na nafila ko umra, ba za ta je ba, dole sai da muharraminta. In kau ta je ta saba ma Allah. Kaga wannan yanzu ana kallon wannan wanda za su zo su ce ai yanzu duniya ta ci gaba, za ta iya tafiya ai ko ina akwai wane ne wane ne. Wannan suna cin istidraki suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shari'a ba wasa ba ne, saboda haka ake tsare ta. Shi yasa wani ke cewa majadul fatati fil baiti la fil ma'mali, war rajulu ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Ai majadul fatati, darajar ɗiya mace, fil baiti, to ya zama tana tsare a gida, ta zama ko da yaushe tana tsare a gida, sai in buƙatar ta fita ya zo wanda da akwai dalili ko wani abu ba za a iya samo mata ba, ko kuma da muharram, ko a kai ta a ɗauko ta, a kai ta ta ɗauko a dawo, wanda babu wani tuhuma ciki, kuma za a tare ta daga duk wani abu da zai iya ƙarfin mutum, iya ƙoƙarin abin da zai yi. Sauran kuma abin da ya zama baya da za a yi wannan kuma kaga wani abu ne wanda yake abin nan ne. Saboda haka aka ce darajar ɗiya mace fil baiti, Ya kasance ko da yaushe tana gida, la fil ma'mali, ba tana ko ina wurin aiki, tana can, tana can, tana can, wata hatta bar kasan ma kuma wai sunanta mata aure, a tabu da ita saboda aikin ta ya ce sai ta bar ƙasar, ta bar mijin anan. Wani ma sai yayi wata da watanni bai gama tabbata tafi, ita ba ta nan, kuma duk matar shi ce. Warrajulu ya'malu fil huquli, aka ce namiji shine aka sani ya je aiki a gona, yayi wahala, yayi noma, yayi kasuwanci, ya nemo duk hanyoyin arziki. Shi namiji an bashi, zaka iya zuwa ka nemi arziki. Allah ya halatta mana neman arziki ta inda kake zuwa, sai dai yanzu ne kawai aka hana mu ƙarfi da yaji. Amma cikin Raudatul Uqala sai da aka gaya mana, aka ce hanyoyin arziki guda uku ne. Ku duba tun wancan lokacin manzo Allah ya gaya mana hanyoyin arziki. Su kuma waɗannan yanzu sun gano hanyoyin arzikin, saboda haka kowace sun toshe ta. Hanya arziki da aka ce in dai kana neman ka samu kuɗi a duniya, jigajigan hanyoyin samun kuɗi uku ne: kiyo, noma, fatauci. Ka ɗau kayanka ka kai wata ƙasa ka sayar, kai ma daga can ka sawo ka kawo. Wannan hanya ce ta samun kuɗi. Allah ya samu wannan abun albarka tun asali. Ka kama dabbobi ka tsare ka riƙa kiyo, Allah ya samu wannan abun albarka. In dai kai, in Allah ya karɓi abun ne ya samu albarka, sai ka sha mamaki. Haka nan kuma ka noma, ka je gona, ko ka fara da baka cin riba, in ka daure ka ci gaba da yi, kai haƙuri, kana godiya kamun da ka samu, wata rana in ka samu arziki sai ka sha mamaki. Waɗannan su ne asalin arziki tun asali, tun lokacin Annabi Adam. Hanyoyin arziki kenan. To yanzu ga yaman wadda take tangaran hanyar cikin waɗannan guda uku namu. Wajen saye da sayarwa, ai kasuwanci, shi yasa ake magana exporting da importing. Da yanzu mutanen nan ba su gane wannan abun ba, ba faɗan da za su yi su hana a fasa ruwan nan ya zo wurinmu. Amma su sun gano in aka bari aka fasa ruwan nan ya iso wurinmu, to mun samu arziki. Saboda da jiragen nan sun riƙa wutowa can, mu ma suna isowa wurinmu, yaran mu za su samu aiki wajen sauke kayan su ma da ɗorawa da saukewa. Za su samu hanyoyin aiki, za su samu su ma hanyoyin da za su riƙa sayan kaya suna shiga ƙauyuka suna kaiwa su sayar. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma ruwan zai zo da kifi sabo, ba irin wannan rubabben da suke kawo mana cikin kwali ba, suna ga kifi rubabben nan, ba shi ba. Kamowa za ka yi yanzu in kana so ka iya, sai ka je bakin rafi ka kamo wanda za ka ci. Ba kana ganin suna ta ci ba su? Har wani kwanaki wani gabo ko ya samu wani kifi da ake nema a duniya, ya zo na wajen dala biliyan 2. Dala fa, ya samu kifin da zai kai dala biliyan 2, da duk garinsu sun yi arziki. Dala biliyan 2, Malam Sani. Shi ko ya samu ya daddatse shi da adda kawai, ya sa a kilo kilo 30,000 30,000, yana ta murna ya samu kuɗi. Ya daddatsa kifin biliyan 2 dala, da duk garinsu sun yi kuɗi. Shi ko ina, ai jahilci ko da duniya ne bai ba, balle na lahira. Ya samu kifin nan kawai ana neman kifi, su wanda suka zo suka kifi suka yi su fashe da kuka ne ko su ta ihu, saboda kifin shi kadai ne yanzu a duniya, ana ta neman inda yake, ashe na Najeriya. Shi ko ya samu ya tarba ya cafko shi, ya sa adda ya daddatsa shi, ya dinga saidawa kilo 30,000, ina ta murna yau ya samu kuɗi. Sai da ya gama daddatsa shi aka zo aka ga guntun shi, aka ce, "Oh, wannan kifi ana ta neman shi a duniya, da za a saye kuɗin shi dala biliyan 2." Shi ko ya daddatsa shi. Arzikin da Najeriya take da shi, malam, Allah kadai sun iya kashi. Na taba karanta wani statement, wani financial statement irin wannan da ake na shekara na wani banki, suka ce su suna ganin nan gaba ma bankin sector zai lalace in dai agriculture da zai boosting ya daga sosai, to bankuna za su koma ba su da amfani sosai. Aka ce saboda an gano kifin da ake da shi a duniya, 82% na kifi na duniya akwai shi a Najeriya. Dukkan species ɗin kifi Najeriya akwai shi, 82% na kifin duniya. To 82% a Najeriya yake kifi na duniya, Malam Sani. Sauran duniya su suka raba 18 18 abin nan ko nawa kenan suka raba? 18% ko? Su sauran da ya rage masu kenan. Kashi 82 na kifin duniya akwai shi a Najeriya. To shine aka samu wannan. To su ba za su yadda a yi haka ba, don kifin nan zai wuto ya riƙa zuwa wurinmu. Sannan kuma da lu'ulu'u da murjan da zabarjat da yakutu duka a ruwa suke. Idan akwai ruwa babba yana isowa wurinmu, in Allah ya ga dama aka samu masu shiga su yo nutso, za su riƙa ɗebo shi a ƙarƙashin ruwa su ma.
Sai su zo su ma su yi ta fitarwa waje suna samu. Duk su ko suna samu ko ba sa samu, ba wanda zai ba mu labari, tunda ɓoye kayan su suke. Su suna da sirri. To shi yasa ba za su yarda ruwan nan ya zo ba. Duk wanda ya zo ya ce zai jawo ruwan nan, to kafin ya jawo shi sun janye shi shi ma'anawi. Kuma muna da wakilai daga Aura sai Ga'i. Da zan tsaya in ka san Ga'i ka huta, ba ruwa a bakin ka aka ji. Malam Sani, ka san Aura? Aura. To shi ke da a huta, tunda kai ba baka gane ba, a huta. Idan Malam Bashir, eh, ba san Ga'i ba kuma. To kaji, wataƙila ba ku ce Fulatanci ne, ba wani Fulatanci, ni haka na san shi. Ni na iya Fulatanci ne? Eh, goho, goho da iri goho wannan mai ihu aura. To shi ne auren in dai ta ɓaci dai. Mai baƙin baki. To shi aura bakin shi ja ne? Eh, a bakin shi ba. To shi ke da daji ka san wanda na baka gari. To gari kawai to ba baka san Ga'i ba, yi gashi na tambaye ka, da yanzu abokin ka na nan shi ya ce bai san Ga'i ba, ka tambaye in ya zo. Wani iri ya sani bayan da yana da shi. To ki zo ka tambaye shi gaji. To alayi ta halin dai muna da waɗanda ke wakiltar mu, ba sa ma gane mu me ake mana, dan ne abin da ake mana ba sa ma tunanin mu wai yaya al'umman mu za ta zama nan gaba. Kawai abin da suka sani kansu yanzu su dai sun tunda sun tsallaka duka duka jifa, in ta wuce kanka ta faɗa kan kowa, ba wanda ya dame su. To saboda haka waɗannan ya kai ma na zo nan ne kai a maida ni gida alarama.
Ganin haske. Da ya bar iyalan shi.
Saboda haka ya bar iyalinsa. Na ce almar'a, na ce cewa wannan majadul fatati fil baiti la fil ma'amali, war rajulu ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Shi namiji sai ya je aiki a gona, ya wahala, ya yo noma, sai ya dawo gida ya angunci, ya tarar da matar shi a gida. Yau ka dawo, ni abin da na lura da shi, in dai aka baka a gida kai kadai, matan nan matan nan kai kadai a cikin gida, ka shiga uku. Daidai ka tashi kai tafiyar ka, in ko bacci dama za ka yi ta yi ka yi, amma kana tashi neman wani abu, ka ce kana neman Lipton, wallahi ba sa ba sai ka ci azaba, ka rasa inda ta aje shi. Ko kana neman wani abu ka rasa inda ta yi ta aje. In ita ce nan da nan, da ka ce kaza ga ta kawo, da ka ce kaza ga ta ɗauko, da ka ce kaza ga ta ɗauko, ta san inda ta aje kayanta. To balle in akwai yara masu ɓanna, suna zubar da kayan shayi, suna zubar da siga, ɓoyewa za ta yi, ko suna zuba wani in an zuba mai ya je da kanshi ya kamfato da kofi, sai ta ɓoye. To yanzu da ta ɓoye kai ba ta nan, ina za ka je ka nema? Wala zani? To zo da ka shi ne abun da aka kai ka zo kawai ka zo ka ce wata mata ba ta nan, yaran ma za tambaye su ina maman ku, ta ce ba ta san inda, ba su ce ba su san inda ta yi ba. Ka waje ina za ka je neman ta? To a dai amma fa ba daɗi, ko an ce larura ta sa a yi, to larurar ta sa za a ji ba daɗi. To wannan dai shine abun nan ɗinsu. Saboda haka shi sai ya ce ku zauna nan in je in gano sai in dawo, in akwai wata matsala kaga ya sani, in ba matsala kuma shikenan ma. Ayanu tariqi ay bi shihabin, zan zo muku da wannan wuta saboda ku gasa jiki. Kuma kun ga nan bai ce mu gasa jiki ba, duk ana rinjayar da ɓangaren ta dai, tunda ita ce mai rauni. Bari in je in samo maku wuta, wataƙila ki ɗan ɗumama jikinki ki ji sauƙin wannan sanyi na tafiya. Kuma ni abin da na lura da shi, in yunwa kana jin ta sosai kuma ana wani ɗan sanyi sanyi, ko bai kai yawan yawan da ya kai ba, kai sai ka ji naka ya ƙaru. Ko ni ne na gano haka wani sa? Idan yanzu mutum yana jin yunwa sai ga ya shiga cikin wani ɗan sanyi sanyi, ba zai ji sanyi ya fi yawa ba? Sai ka ji sanyin nan ya ƙaru, saboda shi kanshi abinci yana ɗumama jiki. In ka ci to sai ka ji ya ɗumama jikinka, sai ka ji ka fara jin da sanyi sanyin da kake ji. Kai yunwa fa in ta kai yunwa har wata zazzaɓi zazzaɓi kake jin tana saka ranar ba energy ko. Ranar limamin mu da ya wani karatu Ya ce yana magana akan a riƙa taimakon mutane, ya ce wallahi yunwa tana sa mutum. Ya ce kai, amma tambayi wani likita wai menene yake sanya abun nan hawan jini? Ya ce yunwa. Ya ce yunwa tana sa hawan jini, ba ulcer kaɗai take sa ba, tana sa hawan jini. Aka ce ah likita, da an ɗauka kawai hawan jini yana faruwa ne saboda kaza kaza. Ya ce yunwa ba abin da ba ta sawa hawan jini. Ya ce saboda ai lokacin da kake jin yunwa to za ka dinga sake-sake, ka dinga ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, ka rasa abin da ke ma daɗi. To da ka rasa abin da ke ma daɗi, daga nan sai me? Ba sai jini ya hau ba? Sai jini ya hau. Ya ce kuma sannan yunwa, ya ce kai yunwa fa tana sa ma mutum ya daina. Ya ce in ku ba ku yadda ba, ni na yadda. Sai ya ce, ya ba da misali da kanshi, ya ce wata rana ranar Juma'a za su tafi masallaci, gashi an kawo abinci, sai suka ga lokaci ya kusa ƙurewa, sai suka ce gaskiya mu tafi, in mun je masallaci mun dawo mun ci abincin nan. Ya ce da aka je masallaci aka yi rashin sa'a ko sun kusa latti, a waje suke ga rana. Ya ce kaga da aka gama huɗuban na aka tashi kawai sai ya ga bai gani kwata-kwata, yana ganin wasu taurari. Ya ga taurari kawai, ya daddage ya daddage, aka yi sallan nan a shtatan, ya daure aka gama sallan nan. A'a, sai ya ce ba abokin tafiyar shi da aka sallame, ya ce to tashi mu tafi. Ya ce amma fa ni bani da lafiya. Sai ya ce gaskiya shiru ne ni in ji kai ma ka faɗi, ni ma bani da lafiya, taurari nike gani. Sai suka ce to gaskiya su da je shawara ce ta kawo su, sai suka ce su ɗebo dalbejiya su je gida a fara dafa masu. Suka ɗebo dalbejiya suka tafi gida, aka dafa dalbejiya, aka kawo ruwan dalbejiya. Sai ya ce amma shawara ta shine kawai mu fara cin abincin nan da aka kawo mana kafin mu sha dalbejiyan nan, na magani sun likitoci sun ce ma kakka sha sai ka ci abinci. Ya ce ai da suka fara cin abinci malam, suna cin abinci suna jin suna samun lafiya, suna cin abinci suna jin suna, da suka gama cin abinci hawai suka ji sun koma tangarau, aka juyo kan dalbejiya aka ce me za mu yi da ita, mun warke. Suka ɗauki dalbejiya suka jefar da ita, suka ce ashe lafiyar mu lau, yunwa ce. To kaji, to saboda haka in yunwa ta kai yunwa malam, ba abin da ba ta saka. In ana neman ai faɗa da kai to a bari ka ji yunwa. Kana jin yunwa sosai malam, in ba ya saba da an taɓa ka sai faɗa. Ko yaro ƙarami ne ya tashi da sassafe malam, ba a fara cewa ya karya ba. In kuna so ku zauna da ƙaramin yaro lafiya, kafin ya fara kuka ya fara maku ɓanna, da ya tashi da safe ka ga ya mirmije, to ku nemi abin da za ku bashi, ku bashi. Ko yana cewa a'a, ku lalla sai ya ci, sai ga ya koma kan kujera ya shu. Amma ba ka bai tashi ya ji masu ba, me kake kallo na? Me kake kallo na? Wannan ya ce me kake kallo na? A'a, in ba ya sa'a ba daga nan sai ya nemi abin bugu, duk wanda ya kalle ya rafka mai shi. Mi ne ma ya ce kallo na yake yi. Ba wani abu, yunwa ce, masifa ce ta damai ta yunwa. To kaga yaro kenan, to balle babba. To za ka daina gani. In tuƙi kake kada jin yunwa sai kaga ka daina hangen nesa. Wani lokaci aga kawai ka daki burki ba abin da ya gitta, sai ka ce na ga kamar wata dabba ta wuce. Yunwa ce ta gitta, wallahi yunwa ce ta gitta, ba wata dabba da kana taka burki inda bai kamata ka taka burki ba. To saboda haka wannan shine ya ce masu bari ya samo masu wani abu. Kaga kuma tun da ga sandar shi ma, in Allah ya sa aka samu wuta kuma ana cikin jin wannan yunwa, daga nan ba sai sa sanda ya raɗo kuma wani abu ba a gasa. To ai wannan wutan fa'idar ta za ta yi yawa. To da aka yi gaya masu haka, ai ce ina ne? To da aka zai yana zuwa aka zo ko an bu na tsallaka can. Eh, ai la'allahum tadfa'una ko tastadfa'una, ai an burika man fin nari. Sai aka ce to aka ji kawai kira, ai barakallahu jalla jalaluhu, ai man fin nari wa huwa Musa alaihi salam. Ya ce Allah ya yi albarka, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa albarka ga wanda ya shigo cikin wannan wuta da aka gani, wato shine Annabi Musa. Idh huwa fil buq'atil mubaraka, domin yana cikin wannan fili mai albarka, allati nada Allah ta'ala Musa minha, wanda a wurin ne Allah ya kira Annabi Musa. Wa subhanallahi rabbil alamin, sarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ai an nazzaha rabbu ta'ala nafsahu, Allah nan ya tsarkake kanshi amma la yaliqu bi jalalihi, da abin da bai dace da girmansa ba, ai bi jalalihi wa kamalihi min sifatil muhdithina, daga cikin sifofin wanda yake fararrun halittu, to shi Allah ya tsarkaka daga wannan. Ya Musa, Ai innahu ana Allah, ya Musa, Allah ya ce ni ne Allah. Ai alhal, ai wa sha'nu, ana Allahul aziz, ya ce halin da kake ciki yanzu, ka sani yanzu da al'amarin shine ni ne Allah al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai hikima, alladhi nadaka wa barakaka, wanda ya kira ka kuma ya sama albarka, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Tanazzahu, ai tanazzuhun ne, ka annaha jan, ai tahtazzu, yana motsi. Kaga sandarka tana motsi, tahtazzu ka annaha jannun, tana motsi kai ka ce wani aljani ne, katon abun nan, kai katon kumurci, shine jannun. Ai ta taharraku bi sur'a ka annaha hayya khafifatu sur'a, kai ka ce sur'a, kai ka ce kaman katon kumurci ne. Wannan katon macijiya tana motsawa, wanda take tafiya cikin sauƙi, tana bi da sauri, ga nan tana tafiya. Saboda haka Annabi Musa da ya ganta sai ya juya, wa lam yu'aqqiba, ay wa lam yarji ilaiha khawfan wa fazi'an minha, bai dawo ba saboda tsoro da firgici da ya ganta. Thumma baddala husnan ba'da su'in. Sannan bayan haka nan can aka ce aya ta ce aya ta 11, baddala husnan ba'da su'in, wanda ya canza kyakkyawan aiki bayan da yayi mara kyau, ai taba fa amila salihan ba'da alladhi hasala minhu min as-su, ya aikata abu mai kyau bayan wanda ya mara kyau. Ba a ji ko ana ji? Ai hasala kenan, ai minhu su. Ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi, ma zala siyaqu fi taqririn nubuwatil muhammadiyya, har yanzu jerin magana bai gushe ba, yana tabbatar mana da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qawluhu ta'ala, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, kana karɓan qur'anin nan ne ko kana samun sa daga wurin wanda yake ai hakimun ne, mai hikima ne, wanda yake sa abubuwa duk inda suka dace, alimun kuma masani. Ay yukhbiru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labari bi annahu ay yulaqqinu, ay alquran, ay yulaqqanu kenan, ana koya mai alqur'ani, wa yahfazuhu, yana haddacewa, wa ya'lamuhu, yana sanin alqur'anin ne, min ladun hakimin, daga wurin mai hikima, ai fi tadbirihi, wajen gudanar da al'amuran shi. Ba kwaji a wari haka nan na tsaida shi sai da bututunka. To mu je ko? Saboda haka kai kana samun alqur'ani ne cewa wannan ma zala siyaqu fi taqriri, ai fi taqririn nubuwatil muhammadiyya, har yanzu jerin magana bai gushe ba, ana tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, shine nan ay yukhbiru ta'ala ay rasulahu, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba annabinsa labari sallallahu alaihi wasallam bi annahu yulaqqanu alquran, cewa ana laqqana mai qur'ani ne, ana karanta masa, wa yahfazuhu, yana haddace shi, wa ya'lamuhu, yana sani, min ladun hakimin, daga wurin wanda yake mai hikima ne, wanda yake sanya abubuwa inda suka dace, domin hikima shine sanya abu inda ya dace. A fi tadbirihi, wajen tsarinsa, shi mai hikima ne wajen tsara abubuwa, alimun bi khalqihi, sannan kuma masani ne da duk bayinsa. Wa huwa Allahu jalla jalaluhu wa azuma sultanu, shine Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda mulkinsa ya girmama. Wannan shine akwai nahar. Qala al-imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-aya ay basatun wa tamhidun, wannan aya kaman wani shimfiɗa ne, za a yi bayani ne, a ƙara yin bayani na shimfiɗa, lima yuridu an yasuqa min al-aqasis, na abin da ake so a jero mana na kissoshi da ke cikin wannan suran.
Wa ma fi dhalika min lata'if hikmatihi, da kuma abun da ke ciki na abubuwan ban sha'awa masu kyau na hikiman Allah tabaraka wa ta'ala, wa daqa'iq ilmihi, da kuma yanda ilmin Allah tabaraka wa ta'ala nuna mana irin yanda Allah yake da iliminsa, kuma komin kankantan abu Allah ya sani, tunda har za mu zo mai maganan tururuwa wadda da sunanta aka faɗi suran. Wa huwa kama qala ta'ala, shine inda Allah tabaraka wa ta'ala kaman ya ce shine inni anastu naran, ko ya aka yi zo nan shine wannan, ai wa huwa wannan kuwa wa huwa kama qala, kuma abun haka yake yadda aka faɗin haka za mu gani. Mun gama da wannan. Wa qawluhu ta'ala idh qala Musa, yayin da annabi Musa ya ce ai uzkur limunkiri alwahyi, ka gaya ma waɗanda suke musun wahayi suna cewa ba Allah ne ya saukan ma ba, da ya za a yi ka san wannan labari. Wal mukaththibina bi nubuwwatika, da waɗanda suke ƙaryata annabtakanka suna cewa ba Allah ne ya aiko ka ba, to gaya masu. Idh qala Musa, yayin da annabi Musa ya yi magana ya ce ila akhiril hadith, har zuwa ƙarshen magana kamar yadda za mu gani. Hal mithlu hadha, shin yanzu irin wannan bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yakunu bi ghairi talaqqi min Allah ta'ala, zai yiwu ya tabbata in ba an samo shi daga Allah tabaraka wa ta'ala ba? Abadan ba zai yiwu ba a faɗe shi sai in an samo daga Allah. Wal jawabu la, amsa ita ce ba zai yiwu ba. Idan fa anta rasulullahi haqqan wa sidqan, na haka kai manzon Allah ne tabbas kuma gaskiya ne, kai manzon Allah ne, Allah ya tabbatar da manzancinka. Idh qala Musa li ahlihi, yayin da annabi Musa ya ce ma iyalinsa, ay imra'atihi, ya ce ma matansa, wa auladihi, da 'ya'yansa in akwai su lokacin, inni anastu naran, ya ce ni kan na ga wuta, na hango wannan wuta, ai absartuha musta'anisan biha, na hango wutan nan ina ɗebe kewa, in naje can ina sa ran za a samu mutum, za a samu wani abu mai daɗi. Sa'atikum minha bi khabarin, zan zo maku da wani labari, aw atikum bi shihabin qabasin, ko kuma in zo maku da wani yanki na wutan nan, la'allakum tastalun, saboda ku gasa jikinku ku dan ji dumi, ay tastadfi'una, ku gasa jiki. Idh kanu fi lailatin shatiya barida, domin suna cikin wani yini ne mai tsananin sanyi, sanyin shi ya kai sanyi a lokacin, gasu kuma cikin sahara. Wa qad dallu tariqahum, gashi kuma sun bace hanya, ga tsananin sanyi, ga sahara, ga tafiya, ba su san ma kuma gashi sun bace, ina ne gabas, ina ne gida, ina ne, kuma ba su san ma wai yaushe za su gama tafiyan nan ba, ga su cikin daji, su gama ga su kwaɗai. Sau da haka wannan babban ibtila'i ne, sai wanda ya ga wannan, ko a mota ne in kai tafiyar doguwa cikin daji kai kaɗai kakan ji damuwa, balle balle a cikin irin wancan lokacin. Saboda haka yake cewa inni anastu naran ay absartuha min bu'din, na ga wuta daga nesa. Qala sha'ir anastu naba'ata wa afraza anha alqinasu, ya ce na ga wata ɓauna can cikin daji, na ga wani naman farauta, wa abraza anha alqinas, saboda haka sai na shirya shirin farauta ta, ina tunanin in samu asran, ko lokacin la'asar ne, wa qaddana al-imsa'u, bayan kuma yamma ta yi shi. Amma abin anastu din da ya ga wancan abin, ya hango wancan naman farautan shi, yana son ya farauta, asran, a da yamma yamma, wa qaddana al-imsa'u, bayan yamma ta yi. Muhallu shahid shine anastu din da yake cewa ka hango abu daga nesa wanda kake so ka cafka. Ya fito ko? Saboda haka nan qara Asim bi shihabi qabasin, bi shihabin qabasin, shi ya sa tanwini, bi tanwinin shihabin, bi tanwini shihabin din qabasin. Wa qara Nafi bi shihabin, ai ya ce shi bi shihabi bila tanwinin mudafin ila qabasin, ya ce bi shihabi qabasin, shi ya ce bai sa tanwini ba shi. Nan mun ce kamar yadda Allah ya karanta bi shihabin qabasin ko, to wannan qira'a ce ta Asim, amma qira'a ta Nafi shi cewa bi shihabi qabasin, sai idafa shi bi shihabi qabasin. Wal idafatu lin naw'i ka thawbi khazzin, wannan in an yi wannan idafan ta nau'i ne kawai kala, kaman ka ce thawbi khazzin wa khatami fidda, kaman ka ce wannan tufafi ne na alharini, ko ka ce wannan zobe ne na azurfa. Saboda haka can ma shi ma zai zo masu da wannan ɓangare yanki na wuta, kaga a yankin an jingina shi jikin wuta, zan dan ballo maku wani yanki na wuta, kaman kai ka ce yanzu na sa riga ta alharini, kaga ka riga ka jingina ta jikin alharini, ko na sanya zobe, zobe na azurfa, ka jingina zobe da azurfa, wannan idafa ne, wannan nahau ne, kada ya dame ku. Na'am, ya fito ko? To haka wannan shine abin da ake so a gane nan, kowane da inda ake koyan shi. Amma da yanzu gashi nan, wa qauluhu ta'ala falamma ja'ahum, Akwai namba na huɗu, al-istilah. Yace la'allakum tastalun ko al-istilahu shine istidfa'u amin al-bard, shine mutum ya ji dumi, yana jin sanyi ya ji dumi. Kamar yadda da akan kunna wuta in sanyi ya tsanani, sai a taru a kewaye wutan nan a riƙa ji ana jin dumi, ana so abun nan din wuta saboda a ji sauƙi. Qala sha'ir: annaru fakihatu shita'i faman yarid akalal fawakihi shatiyan falyastatil. Ya ce wuta fakihatu shita ita ce kayan marmari a lokacin sanyi. Lokacin tsananin sanyi ya kai tsananin sanyi, to wuta takan zama kaman kayan marmari. Duk inda ka gansu kawai, ko ba a yi mata yi ba, sai ka ce, a dumi kuke ji ne? To mu ma bari mu gani. Sai ga mutum daga tsaye ya fara sa hannu, a ce dan matso kai, dan buɗa mai shi ma ya shigo. Shikenan sai ga an shigo. Wanda bai san ƙauye ba ne bai san abin nan ba. Amma da ka san ƙauye, wata rana ka je kiyo daji, ruwa ya maku duka, kana cikin kabido. Malam Sani, ka san kabido? Aha, yau na buge ka, ka ce ba ɗazu ka ce mu buga ba. Gane? Eh, tau, gaya mana kabido. Eh, to 1-1 yanzu. 1-1. Eh, yanzu kana nan ciki, an zo baka san sadda za a gama ruwa ba, kun zo za ku tsallaka, inda za ku tsallaka ruwa kuma ya kawo da ba tsallakawa, sai kun jira dole in an jima. Sai ga wani ashe da ashanar shi a cikin wurin, kuka samu wani ya ce aka kunna wuta. Ya kake ji ran nan? Daɗin wannan, in aka hana ka jin wannan wuta ba ka manta da shi da ya hana ka. A gaiwa Malam Sani 1-0 ko 1-1 ne yanzu. Malam Sani, ka daina bacci. To alhamdulillah ya kafe su. Baka sha kunu ba ne, na ce ka je da shan kunu rana sai da shan kunu kawai da yawa. A to saboda haka shi kenan aka ce, saboda haka aka ce wuta a lokacin sanyi ita ce kayan marmari. Faman yarid aklal fawakiha, duk wanda ke so ya ci kayan marmari shatiyan a lokacin sanyi, falyastatil, to ya je wurin dumi. In kana so ka more kayan marmari in ana sanyi, to je kai inda kaga ana jin wuta ka ji dumi, za ka ji daɗi ran nan. Lokacin nan za ka san cewa lallai ran nan ya fi ma. To yanzu a zo ruwan ana tsananin sanyi, a baka ruwan sanyi ne ka ansa, ce ga kankara. Naka wanda ke so ya more ya ji daɗin kayan marmari a lokacin sanyi, falyastatil, to ya je wurin da ake jin ɗumi ya ji ɗumi, ya gasa jikinsa. Amma mu abin da muke nema dai yastatil, wannan kalman al-istila shine dumama jiki lokacin sanyi. Mutum ya ga ɗumi ya sa a zo da wuta. Ɗakin tsofaffi da lokacin sanyi, mutum ya shige ɗakin kakashi kawai, malam yana shiga, ko maman mutum idan tsohuwa ce, aka kawo wutan nan aka sa a wurin nan, mutum ya shiga wurin kawai zai ga ya fara gyangyaɗi kawai, ya ji ɗumi. Ko bai matsa kusa da wutar ba, ɗakin ya riga ya ɗau ɗumi, sai ta jin ɗumi. To yanzu ma an samu kayan na'urorin da za a sa hita a ɗakin. To amma yanzu aka sa hita aka ɗauke wuta fa, tunda wuta tana da tabbas ne yanzu, sai sadda ka tashi son ta yi ka ga ɓau sun ɗauke abinsu, ba sanarwa, ba notice, ba komi ba. Da ne ake da notice sannan muna 'ya'ya, amma yanzu ina. Wanda ya gane ya gane kuma abin da na ce. Shi ne nan. Saboda haka aka ce wannan ai tastadfi'una idh kanu fi lailatin shatiya barida. Na karanta wannan. Wa qawluhu falamma ja'aha, ai lokacin da ya zo wannan wutan, nudiya, sai aka kira shi, ai nadahu rabbuhu ta'ala qailan, sai Allah ya kira shi. Kafin nan akwai na har na biyar. An Wahab ibn Munabbih, an samo hadisi daga Wahab ibn Munabbih, falamma ra'a Musa nara, yayin da Annabi Musa ya ga wannan wuta, wa qafa qariban minha, sai ya tsaya kusa kusa da ita. Fara'aha takhruju min far'i shajaratin khadra shadidatul khadra. Ai dole ya mamaki. Da Annabi Musa ya ga wutan nan, sai ya matso kusa da ita, ya ƙara matsowa sai da ya zo kusa, ya ce kai, sai ya ga wutan nan inda take fitowa wata babbar itaciya ce, a jikin reshen a tsakiya ga itaciya ganyenta kore sharaf, ga itaciya koriya fes, ga abun nan, amma ta nan wutan nan ke bullowa. Ga itaciya koriya, ga ganyenta kore sharaf, sannan bayan haka nan kuma wuta na bullowa. Annabi Musa ya ce wannan abun ya saba ma abun da aka sani. Kuma ko yanzu ba haka ba ne? Wanda ma bai zauna fa ƙauye ba har yanzu bai ma san cewa ita wuta daga jikin itaciya take ba. Amma kai ka sani ai, Malam Sani, baka san wannan ba? To akwai itace ai mun santa, Wanda ga ta nan ka santa, wannan itaciyan falwuta ce, da ka ɗauke ta, ka ɗauke ta, ka je ka burka, za ga wuta ta fito. Itaciya ce, wuta daga itaciya, kuma itaciyan ga ta nan koriya sharaf. Ya ga wannan wuta na bullowa daga jikin itaciyan nan koriya sharaf, wuta na ci ta fito. Dole wannan abu ya ba da mamaki. Saboda haka Annabi Musa sai ya ja baya, ya ce wannan ba abin da ya sani ba ne. Yuqalu laha al-uliq, wannan itacen ana ce mata al-uliq. Fa'ajaba minha, sai Musa ya mamaki alaihi salatu wassalam. Nudiya, daga nan sai aka kira shi aka ce an burika man fin nari wa man haulaha, wanda ke cikin wutan nan Allah ya sa masa albarka, da wanda ke gefen duka ana yi masa maraba kuma an sa masa albarka. Ya ji sauti ya fito daga wurin, ai kaga tsoro sai ya karu. Saboda haka daga nan sai kuma ba a tsaya nan ba, da ya ji wannan magana, ay nadahu ay rabbuhu qailan an burika man fin nari wa man haulaha, ay taqaddasa man fin nar, wanda ke nan cikin wutan nan yanzu ya tsarkaka, allati hiya nurullahi jalla wa jalaluhu. Ashe ba wuta bace irin wannan wanda muka, hasken Allah ne tabaraka wa ta'ala ke fitowa daga jikin wannan itace a wannan lokacin. Shi yasa aka ce burika man fin nar. Kuma wasu suka ce wa huwa Musa alaihi salam wa man haulahu, shine Annabi Musa wa man haulaha ɗin nan, shi ma nan duka min ardil al-Maqdisi wa Sham, da wannan ƙasa ta wannan ta Maqdis da kuma Sham, duk an sa nam Qudus ko Qudusi, daga ardil Qudusi wa Sham. Shi yasa waɗannan ƙasashe dole ba za ba su zauna lafiya ba, dan ƙasashe ne masu tarihi, an san su, masu albarka ne. Wallahu a'lamu bi muradihi min kalamihi, sai dai fa Allah tabaraka wa ta'ala shi yafi sanin cikakken maganarsa. Malam nan yayi ƙoƙari ya fassara mana abin da maganan take nufi, sauran kuma mu batta ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa inna nastaghfiruhu wa natubu ilaihi, ya ce muna neman gafara Allah, muna tuba zuwa gare shi. Illam nuwaffaq bi ma'rifati ko li ma'rifati muradihi min kalamihi wa khitabihi, faghfir allahumma dhanbana warham ajzana wa da'fana innaka ghafurur rahim. Ku duba yadda malamai suke. Ku lura da wannan magana, tana dan rikici gare ta. In ka je gane me Allah yake nufi da nan wurin, to sai dai a iya abin da za a iya yi. Asalin haƙiƙanin yadda Allah ke nufi da yadda ya tattauna da Annabi Musa a wannan wurin, shi kadai ya san yadda abin ya faru. To shine nan malam da ya yi ƙoƙari ya hararo iya abin da ya sani da abin da Allah ya fahimtar da shi a nashi ilimin, to balle kuma mu. Sai yake cewa iya abin da ya gano shine nan ake nufi. Sai ce amma fa Allah shi yafi kowa a'lamu bi muradihi min kalamihi, shi yafi sanin maganan nan, me yake nufi da ya wannan maganan shi yafi sani, amma dai ga abin da muke hasashen haka yake nufi. Wa inna lanastaghfiruhu, muna neman gafara Allah, wa natubu ilaihi, muna tuba, illam nuwaffaq, in har ba a datar da mu ba, li ma'rifati muradihi min kalamihi, ta yadda za mu gano me yake nufi da maganan nan ba mu faɗi daidai ba, to muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa khitabihi, da maganan da ya ma Annabi Musa, in ba mu gano ba, ba haka yake nufi ba, muka ce haka ya ce, to muna roƙon kada mu, muna tsoro kada mu faɗi abin da bai ce ba, mu ce ya ce. Faghfirillahumma dhanbana, Allah ka gafarta mana wannan zunubi da muka yi na fassara magana ba haka Allah ke nufi ba, mu ce ga yadda ya ce. Warham ajazana, Allah ka yafe mana kasawanmu, mu yan adam ne kuma ma wanda ba su san abin ba ma, balle ma gara masu da mu. Wa da'fina, sannan muna da rauni, innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai jin tausayi. In dai mun faɗi abin nan ba haka Allah ke nufi ba, mun faɗi abin da ba haka yake nufi ba, to muna roƙo Allah ya gafarta mana. Wa qawluhu ta'ala, magana Allah ya ce wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala rabbil alamin, wanda shine ubangijin talikai. Ay nazzaha ta'ala nafsahu, Allah ya tsarkake kanshi ne, amma la yaliqu bi jalalihi wa kamalihi, ga duk abin da bai dace da girmansa ba da kammalansa, to ya tsarkake kanshi daga wannan. Ya fito ko? Na'am, akwai na har babu, mun gama. Wa qawluhu, ay ya Musa, ya ce ya Allah, innahu ana Allahul azizul hakim, ni ne Allah tabaraka wa ta'ala, in ji Allah yake gaya ma Annabi Musa, al-aziz, wanda yake mabuwayi, babu wanda zai gagari Allah tabaraka wa ta'ala, al-hakim, sannan wanda yake mai hikima, yana sanya abu inda ya dace. Ay alladhi yunadika huwa Allah, mai kiran ka ɗin nan da kake jin sauti daga itaciyar nan shine Allah tabaraka wa ta'ala, dhul uluhiyya ala khalqihi, wanda yake shi ya cancanci a bauta masa, ya sanya ma bayinsa nauyin su bauta masa shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Al-aziz shine mabuwayi, Al-ghalibu alladhi la yuhalu bainahu wa bain muradihi, wanda yake shine marinjayi, wanda ba wanda ya isa ya shiga tsakaninsa da abin da yake so yayi. Duk abin da yake so yayi ko ya zartar, ba wanda zai iya tare shi ya ce mai bari ko koyi kaza. Zai zartar da abin da yake so a inda yake so, a wurin da yake so, akan wanda yake so, kuma ba wanda zai ce masa dan me. Ya fito ko? Sannan bayan haka nan alhakim, sannan mai hikima ne fi qada'ihi, wajen zartar da abubuwa, wa tadbirihi, da yadda zai gudanar da abubuwa, wa tasrifi mulkihi, da kuma yadda yake gudanar da mulkin sai yadda yake ya ga dama. Ba da an arrafahu bi nafsihi wa azhaba anhu raw'a nafsihi, bayan ya sanar da shi yanzu ya ce gashi shine Allah, kuma sannan ya fitar masa da tsoro. Amarahu an yulqiya al'asa, ay tamrinan lahu ala istimaliha, sai aka ce jefar da sandar da ke hannun shi yanzu, sandan nan ta hannunka jefar da ita, saboda a koya masa, a sanar da shi aikin sandan nan. Yanzu sandan nan ta hannunka ita ma za a nuna ma yanzu ga aikin da za ta yi. Ina fata an gane. Faqala wa alqi asaka, aka ce jefar da sandan nan. Fa alqaha, sai ko ya jefar. Fa tazzat, sai sandan nan ta motsa, ta girgiza, ka annaha jannun, kai ka ce wata katuwan macijiya ce, ai hayya khafifatu sur'a, wanda take mai sauƙi, ba ta tafiya da sauri, tana tafiya a hankali, irin katon kumurcin nan mai takawa a hankali. Ya ga sadadadada sanda ta koma ɗirkekiyar macijiya. Saboda haka da ya ganta haka nan, shine aka ce falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga tana motsi a hankali, tana tafiya, ka annaha jannun, kai ka ce katon maciji ne kumurci. Walla mudbiran, sai ya juya da baya da gudu, ai khaifan ala adatil bashar, sai ya ji tsoro a matsayin irin ɗabi'a na ɗan adam. In ka ji ƙara ko ka ga wani abin da baka sani ba, ka ruga daga baya, ka tsaya ka ga wannan abin menene. Annabi Musa ya ruga, ya juya baya da gudu, ai raja alqahqari, ya juya baya baya, shine qahqari, wanda ya juya da baya baya, ba sai ya tsaya. Ai tsoro in kaga har sai ka juya kai gaba da gudu, ai ya nuna bai. In ka tsorata da bayan za ka yi gudu, ka juya da gudu kai baya, fazi'an wa khawfan, a firgice da tsoro yayi baya da gudu. Walam yu'aqib, ko waigowa bai ba, bai juyo ba, ay lam yarji ilaiha, bai dawo wurin sandan nan ba, khawfun minha, saboda tsoro. Fanadahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ƙara kiran Annabi Musa, ya ce ya Musa, ya ƙara kiran sa yanzu, tsaya kuma saurara, la takhaf, kada ka ji tsoro, min hayya wala min ghairiha, kada ka ji tsoron maciji ko wani abu, yanzu ka shiga cikin wurin aminci. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni manzanni ba sa jin tsoro wurina. Nan ka zo wurin da za a girmama ka ne, kada ka ji tsoro, daraja ce za a baka. Akwai nahar guda uku. Na biyu shine al-istithna'u nan munqati'un, ai da aka ce ai lakin yukhafu ai min zulmin, wannan istisna'in nan da aka toge, an yi maganar nan aka ce falamma ra'aha ta tazu, mun gama wancan na ɗaya, shine nan da aka ce ya Musa la takhaf, kada ka ji tsoro. Wannan da aka ce la takhaf ɗin nan, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, aka ce kada ka ji tsoro, sai abin nan masa aka ce to wannan istisna'in ne, ba komai ba ne. Lakin yukhafu min zulmi, mutum yakan iya jin tsoron za a zalunce shi. Wa man zalama thumma taba fala yakhafu aidan, amma wanda ya zalunci koko in shi mutum ya zaluncin, ai yakan ji tsoro, amma in mutum ya tuba sai ya daina jin tsoro. Fala yakhafu ai aidan, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Sai na uku, hadha muqawwalun ai qaul, wannan za a iya cewa ai ya Musa la takhaf, ya Musa kada ka ji tsoro, shine wannan kada ka ji tsoron komi, saboda haka babu wani abu. Na huɗu, aljumla ba mu yi shi ba ko, illa man zalama, wanda zai ji tsoro sai dai wanda ya zalunci ba daidai ba, ai zalama nafsahu, shine wanda ya zalunci kansa, bi iktirafi dhanbin min adh-dhunubi, ya fada ya aikata wani zunubi daga cikin zunubai, fa hadha ya khafu, wannan dole ya ji tsoro. Lakin in huwa taba ba'da dhanbi, amma in ya tuba bayan ya laifi, fa fa'ala hasanatin ba'da sayyi'at, ya aikata kyawawan ayyuka bayan yayi mummuna, fa innahu la yakhafu, ba kada ya ji tsoro, li anni ghafurur rahim, domin ni mai gafara ne mai jin kai. Fa aghfiru lahu wa arhamahu, zan ji tsoronsa kuma zan ji tausayin, wa arhamuhu, zan ji tausayinsa, zan gafarta masa kuma in masa rahama. Ai wannan tam'ana ta'ala nafsa Musa, a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya natsar da ran Annabi Musa ne kada ya ji tsoro, annahu ai tajibu fihi al-kafara, ai illa ina ne nace a na yi tsallake ko, ai bi hadha Li'anna Musa ay kana sha'iran ko bi annahu adhnaba bi qatli, ay bi qatli al-Qibti, ay qabla nubuwwatihi wa risalatihi. Domin Annabi Musa yana ji a jikinsa a wannan lokacin, yana jin yayi laifi, don haka yanzu za a bashi wani matsayi, kuma a nan wurin yana jin tsoro, ya ga wani abu. To ai kaga akwai wannan firgicin, ko dai wata hanya ce aka yi a kama shi, ko wani abu mai kama da wannan. Kuma in matsayi za a ba da, an ce manzanni ba sa jin tsoro wurin Allah, ba za su yi abun nan ba, sai dai wanda ya zalunci. To ai shi zai tuno cewa ya taɓa yin wani abu na wajen wancan kisan kai da ya faruwa da gangan baga, kuma abin da ya faru, sai ya fara tunani, to ai shi kun haka ne yana da laifi, in dai an ce wannan matsayi ne wanda masu zalunci ba masu, wanda ba za su ji tsoro ba, su ne ba su yi zalunci ba, shi ai ga abin da ya annahu aznaba bi qatl al-qibti, cewa ai yayi zunubi shi ma ta dalilin kashe wannan Baqibɗin nan, qabla nubuwwatihi wa risalatihi, kafin ya zama annabi ko a aiko shi. Wa in kana al-qatlu khata'an, duk da cewa wannan kuskure, kisan fa na kuskure ne, illa annahu tajibu fihi al-kafara, ai sai dai duk da haka za a yi kafara akan shi na itqu raqaba aw siyami shahrayn mutatabi'ain, a yanta wuya ko kuma a azumi wata 2 jere, inda wani zai irin wannan yanzu. Ya fito ko? Waɗannan su ne abin da muka gani a nan wurin. Hidayatul ayat, abin da za mu koya cikin waɗannan ayoyi, na ɗaya shine taqrirun nubuwatil muhammadiyya, tabbatar da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa lallai Allah ya aiko manzon Allah. In ba haka ba, zai yi ya zo da wannan kissa ba. Sannan mashru'iyatu safari bil ahli wal walad, shari'a ta yadda in mutum zai tafiya yayi tafiya da iyalinsa ko har da 'ya'yansa. Wa jawazu qata'i tariq ay hatta ala al anbiya wal adkiya, kuma da hanyar halaccin mutum zai iya keta hanya ya ta tafiya hatta alal anbiya wal adkiya. Mutum zai iya samun wani abu ya samu ya bi ya tafi, kuma mutum zai iya yi waye kuskuren hanya ya ɓace a daji, yana cikin tafiya ya samu kuskure, har annabawa masu ƙwaƙwalwa suna iya yin ɗimuwa a hanya su ɓace. Na biyu ko na uku, qayyumiyatur rajul ala nisa'i wal atfal, yana nuna mutum a gidansa shi ya kamata a ce shi ke tsaye da harkan gidan shi, na kulawa da gidan shi akan iyalinsa da kuma 'ya'yansa. Kada mutum ya sakan ma matar shi hidima cikin gida, ta zama na ita ce za ta riƙa nemo abin da za a ci ko abin da za a sha, ko ya ce shi so yake ta aiki ta riƙa nemo kuɗi, shi ma yana nemowa, suna rabawa, suna haɗa, suna hidiman gida. Kun kashe gida gaba ɗaya, kun kashe 'ya'yanku kuma gaba ɗaya. Mai gida shi ya kamata ya ɗauki ɗawainiyan iyalinsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa, gwargwadon nauyinsa da iyalinsa da 'ya'yansa. Ba zai ban mace ba ta yi ta hidima, ta ce a ce ta yi sana'a ko ta yi ta kiwon kaji, tana wane ne, su riƙa shiga cikin ɗakin kaji ita da wani gansame mai duba kaji. Mutum ko yana nan ko bai nan sun saba, sai zo shiga gidan, ko ba mai gidan na nan ko bai nan, wai ya zo duba kaji. Kaji Malam Sani? To ko shago, a buɗe shago tana nan, kai da ranar ita take sai da kaya, in kai baka nan ita take saidawa, in kana nan da daddare ku taru, ta miƙo ka miƙa, ta miƙo ka miƙa, in an saya ka ce kawo masa canji. Alama ce ta tashin kiyama. Wannan tsinanne sunan shi, mun karanta can cikin abun nan, duk mutumin da zai buɗe shago da shi da matar shi suna ciki, ta miƙo ya miƙa, ta miƙo ya miƙa, ta miƙo ya miƙa, sun shiga uku ranar lahira. A tare a cikin shago. Ba mun can cikin Rihlatul Khulud muka ce daga cikin masifu guda 72 da Annabi ya ce za su faru a ƙarshen duniya, ya ce mutum zai koma dolon da zai zama solobiyo, ta yadda za su zo su buɗe shago ma matar shi tana ciki, shi yana ciki, ta miƙa ya miƙa, ta miƙa ya miƙa, ta miƙa ya miƙa. In bayyana ita ce ta miƙawa, in za a yi masallaci sai ta ci gaba da ansa, in ya tafi wani wuri ita ta ci gaba, dan an zo kawai ita ce a shago, ta miƙa ya miƙa, in ya dawo su ci gaba. Gashi nan gefe zanne da kujerar shi, ga ta nan zanne da kujerar ta, ya miƙa ta miƙa. Wannan harka ce ta Yahudu, ba harka ce ta Musulunci ba, ba ce ai haka ba. Musulmai ba sa yin wannan. Musulmi ba ta ka zama 'yan duniya ba. Kuma ma duk wani abun mutane sun fi ƙarfin abin da za su ci, amma masifa ta dame su wajen neman abin nan. Ku duba jiya karatun da muka yi jiya, aka ce idan ya kasance mutum ya wayi gari a cikin iyalansa lafiya lau, ba wani wanda ke da rashin lafiya, shi kuma shi ma lafiyar shi lau, sannan yana da abincin da zai ci yau, to an gama hada mai arziki, ya kuɓuta, ya gama cin nasara. Sannan jiya wannan Imamu Ath-Tha'alabi ko ya ba mu wata kissa, Ya ce ko shine ko? Ya ce kada wata rana ya ga tururuwa, ya ce tururuwan nan ya ganta tana ɗaukan dawa tana kaiwa cikin ɗakinta, tana kaiwa cikin ɗakinta tana ajewa, saboda tana gudun lokacin zafi, sannan take tara abinci don lokacin sanyi ba ta iya aikin tara abinci. Tana ta tara dawa, tana ta tara dawa, tana ta tara dawa, ta tara da yawa. Sannan kawai sai tsuntsu ya zo ya haɗa da ita da dawa ya ɗauke su kuma ya sama da su. Ya kalla kawai fashe da ya ce Allah da iko yake, kaga tururuwan nan tana ta tara abinci don saboda tana tanajin lokacin sanyi in yayi ta ci abincin nan. Yanzu gashi nan ta zo tsuntsun nan ya ɗauke ta da ita da abin da take tarawa. Ya ce ita bata kai lokacin sanyi, yanzu bata samu ta ci abin da take da shi ba, kuma bata kai lokacin sanyin ba balle ta amfani abin da ta tara, gashi kuma an ɗauke ta bata shirya ba. To kama ka ke ma ɗan adam, kai ta tarawa, kai ta tarawa, ku ta tarawa, ku ta tarawa, kun tara ya taru, rana ɗaya ai wuf da kai, sai dai ka ji ka a barzakh. Kuma duk wanda ya shiga cikin kabari, ina tabbatar maku da an maida mai da rai, kafin ya gane kabari ne, abin da zai fara zo mai a rai ya tashi daga bacci kan gado. Yanda ya saba farkawa daga bacci kan gado, mutum zai ɗauka yau ma kan gado ne mutum ya farka, kawai sai ga yau ashe ba gado ba ne, kabari ne. Duk sanda aka dawo mutum da ran shi a cikin kabari, zai ji bai da bambanci da wanda ya saba tashi daga kan gado, irin tashin da yake in ya farka daga bacci ya gan shi a kan gado, sai ya ji kaman kan gado yake yanzu ma, sai ya duba ya gashi kabari ne yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wannan shine, saboda haka mutum yake yayi wannan abun. Ya fito ko? Sannan tajallar Rabbu ta'ala li Musa fil buqatil mubaraka. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ga Annabi Musa a wannan wuri mai albarka, wa munajatihi, wannan da abun nan ɗinsa, wa tadribihi ala al'asa wa silah alladhi yuqawimu bihi fir'auna wa mala'ahu fi ma ba'du. An zo Allah ya fito nan ya kuro ya ma Annabi Musa ga bayyanan da ya a wannan wuri mai albarka, ga ganawar da ya ga yadda ya bashi gogewa akan wannan sandan ya gane amfaninsa, wa silahi alladhi yuqaw abun nan ma, don wannan sannan ita ce makamin da zai faɗa da Fir'auna wannan in suka haɗu Allah yin, wa mala'ahu da kuma jama'ansa fi ma ba'd, nan gaba kaɗan za mu gani. Na biyar, az-zulmu bi sababil khawfi wal uquba, wato yusabbibu ko al-zulm yusabbibu, zalunci yusabbibu al-khawf, yana sa tsoro. In dai mutum yana zalunci to kullum zai ta jin tsoro, yana cikin jin tsoro. Wa yusabbibu al-khawf wal uquba, kuma yana sabbaba aima mutum azaba saboda zalunci. Zalunci bai taba dorewa ba. Duk mutumin da yake tunanin zalunci zai dore ai ta tafiya haka, yayi ma Allah mummunan zato. Inna Allah la yumli lizalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri ne kawai lokacin da yake zalunci, hatta idza akhazahu lam yuflithu, har zuwa lokacin da ya shiga hannu, to ba zai sulle ma Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wallahumma illa man taba minhu, sai dai wanda ya zalunci daga baya gane ya tuba, wa aslaha, sannan ya gyara al'amuransa a sauran abin da ya rage na rayuwa, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? A wari haka nan? To mu bashi haka nan, masu bututu sun ce a bari. Ruwa ya tare mu, ba nan ruwa ya tare mu na mun yi ɗauka biyu, amma mu bashi haka nan, mu je mu duba wannan mu gani. Allah ya taimake mu. Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa wal fuqara wal ghuraba wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. صل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.